Mahaifin babata ne nan tana zaune. Yanzu na ji na gaya ma, ni na cire ta daga faira wallahi. Dalili na mahaifiyata ta daina tafiyar nan gaba ɗayanta. To ina da alaƙa da ce fairar ma ana gadar ta, sai mu ce mun gaje ta.
Gaskiya ne, baba.
Ka fahimce ni?
Mun je har gida mun gani.
Idan akwai ɗan da za a yi wa adalci dan a ɓoye, sai ka ce ko jininka ko babanka ko babanka.
Gaskiya ne.
Amma musulunci bai dada wannan ba.
Bai da wannan ba, gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Wannan mutumin a cikin malaman Kano ana kyautata masa zato, shi ma kamar da ga mutumin kirki ne, Qur'ani kawai yake fasara.
La ilaha.
Amma da shi Ibrahim ya zo sai da halaka da shi. A cikin manganinsa ne wannan abin da ke ga shi Ibrahim. Sabo za ka ji, amma kuma za ka suna ta karanta musu. Shi a ƙarshe ma cewa kad kafani hubbu dinan ila yawmil qiyamah. Shi Ibrahim ne soyayya ta ishin addini ranar kiyama. Ba musulunci ba. Inna dina inda Allah islam. Duk wanda aka ce son sa addini ne, waye shi?
Yabtaghi ghayra al-islam dinan
Kawai ka nuna cewa shi
huwa fil akhirati min al-khasirin.
Min al-khasirin, to shi ya zama tababe. Cewa shi dinin sa, san shi Ibrahim ya ishe shi addini ranar kiyama. A cikin kaɗan daga baitocinsa yace hubbuhu hubbukum haqqan barani wa mahani. Kai Allah, za su yi suke karanta ta hubbuhu haqqan barani wa mahani an makami, aka ke jiya. Wai hubbuhu haqqan barani, haƙiƙa sansa ya barrantar da ni da duk abin da ba shi ɗin ba, shi kaɗai na sanyi kawai. Wa mahani ce kai ya shafe ni ba, babu ni kawai na tafi.
Kawai an tauke ai.